Daga cikin jarumai mata masu tasowa a masana'antar Kannywood, Ummi El-Abdul, wadda aka fi sani da Ummi Duniyar Nan, ta bayyana harkar fim a matsayin wata harka ta sana'a ta neman rufin asiri ga masu yinta. Don haka ba wata harka ba ce take hana yin aure, musamman ga mata masu yin harkar. Jarumar ta bayyana hakan ne ga wakilin jaridar Dimokuraɗiyya a lokacin da suke tattaunawa dangane da kallon da ake musu, kuma na cewa duk wacce ta shiga harkar fim ta jingine maganar aure. Jarumar ta fara ba da amsa da cewa, kawai ina ganin fassara ce irin ta mutane wadda ba su da masaniya a kan lamarin, amma komai daɗin da kike ji za ki so hankalin iyayenki ya kwanta ki yi aure, sai dai idan dama can macen ba ta da niyya. Ko shin ya jarumar take gani idan 'yan fim sun yi aure sun fito sai su koma harkar fim? Ai abin da mutane ba su sani ba shi ne ko da yarinya ta yi aure, saboda rashin fahimtar da mutane ba sa yi mana, sai ki ga iyaye da dangin miji sun sanya ta a gaba sai sun ga bayan auren. To ni a ganina an saki 'yar fim ta dawo fim ba wani abu ba ne, domin wata idan ba a saka ta ba sai ta kama wata hanyar daban. Daga ƙarshe dai Ummi ta yi kira ga jama'a da su dinga musu uzuri domin su ma 'yan fim mutane ne kamar kowa, za su iya yin daidai kuma za su iya yin kuskure. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.